Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gidaje masu albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Mu nema al'ummar wannan dandali mai albarka, barka da Juma'a. Muna kuma bangajiya ga waɗanda Allah ya bawa iko na halartar maulidi rana ita yau. To muna addu'a Allah ya huta gajiya kuma Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan bayani da za mu yi shi, za mu yi shi ne saboda manya-manyan almajirai da ƙananan almajirai. Mutane da dama suna kawo mana fatawoyi akan abin da ya shafi istimna'i. Ma'anar istimna'i shine mutum ya zamo ko a ƙuruciya ko a girma ko a tsufa ya zamo yana biya ma kanshi buƙata. To ita wannan matsala gaskiya matsala ce babba, wadda takan haifar da abubuwa kala-kala iri-iri. Mafi yawanci wasu damuwoyi da rikicewar jiki da zafin jiki da jin abu yana tafiya a jiki kamar tana, da irin matsaloli na wadda ƙwaƙwalwa take samu da yawan mantuwa da rikicewar jiki gaba ɗaya. Lallai istimna'i yana haifar da ɗaya daga cikin yana haifar da waɗannan matsalolin. To alhamdulillahi, mutane da dama su ne mana tambayoyi akan haka don saninmu da suka yi akan wannan hanyar ta magani. To mu kuma da mun barwa waɗanda muka bari da jagoranci ne bayan tafiyar mu, wannan bayani kuma gurinsu ya kamata a tafi aje a nemi irin waɗannan bayanai, domin abubuwa ne wadda suka zo a zamani kuma wadda zamani ya kusan bai daɗe da fara yin su ba. Duk da dai insha Allah in ka cire shekara 26 ko da biyar, kusan wannan matsala ma bata shigo cikin mutane ba, duk da tun kafin hakan akwai ta, amma mafi tsanantuwarta shine daga wannan lokacin zuwa yanzu. Saboda yanayi da muka tsinci kanmu, a mafi yawanci matan mu yanzu, a haƙuri 'yan uwa mata ba su da ayyuka sai shiga irin na banza. Kuma da yadda iyaye suke tsare mata kada su yi cakuɗuwa da maza, yanzu abin ba haka ba ne. Yadda mata suke samun damar hulɗa ko mu'amala da maza yanzu ba haka ba ne. To ga abubuwa na marmari iri-iri, duk inda ka ga shago da ƙyale-ƙyale kaya aka buɗe, irin na abubuwa na marmari da kwaɗayi. To ɗabi'a ne kuma na jikin ɗan adam. Matuƙar ya ci abubuwan da ya gamsar da jikinsa, ya nishaɗantar da jiki, to zai zama shi kuma jikin yana neman wani abu wadda zai mu'amala ko zai sadu da shi. To sai ya zama in babu irin waɗannan abubuwan, to sai ka ga mutum kuma yana ta wasa da gaban shi don ya biya ma kanshi buƙata. Wasu kuma suna bin tashoshi iri-iri domin neman fina-finai na banza. Ga su nan iri-iri, gurare wadda idan baka bincike ba za ka iya labarin abu ba, wadda faɗin kuma da ka faɗa don ka kawar da hankalin jama'a, to sai ka ga wasu kuma yanzu za su bi gurin. Gurare ne ga su nan irin su Big Bon Titis, Big Bon Arab, irin su Red Wap, irin su Wap, ga su nan dai wap wap wap, wadda suka buɗe domin sai sun hallakar da al'ummar musulmi. Suna tsara abubuwa munana, da waɗannan abubuwan yana affecting ɗin mafi yawancin mutanenmu. To alhamdulillahi, bayani akan istimna'i na yi shi tun da daɗewa, kuma mun yi hira a gidajen rediyoyi iri-iri kala-kala lokacin ina national chairman a Islamic Medicine Center. To wannan bayanan mun riga mun yi su tun a baya, kuma gashi mun yi jagoranci alhamdulillahi, mun yi mun fita lafiya kuma mun gama lafiya. To amma dai tun da ku kuka buƙaci a group ɗin a sa maganin da ya shafi haka, saboda duk abin da ya shafi iyali na mai iyali ne. To insha Allahu don haka za mu yi bayani akan ita wannan matsala da kuma yadda za a samu mafita daga gare ta.
Duk da odiyon gaskiya zai iya yin tsayi, to amma dai a yi haƙuri. Mutane suna yawan yin man tambaya a kira, kuma waɗanda ya zamo ina jin nauyinsu, ina jin kunyarsu. Maganin istimna'i, infection da sauran amfanin da ɓawon kankana ke yi. To da farko dai ina so a yaɗa wannan lakcar zuwa mutane waɗanda za su amfana sosai. Wato shi ɓawon kankana amfaninsa yana rage ƙiba, yana taimakawa mai ciki, yana gyara jiki, yana gyara ƙoda. Wannan abubuwa duka ɓawon kankana yana yin su. To sannan wanda yake so ya haɗin kaya na istimna'i mai kyau original wadda zai zubar da abubuwan da ke damun shi, ana samun ɓawon kankana, garin zaitun, kimba, ruwa lita 2, sai zuma, sai uƙudud. To za a haɗa su cikin ruwa da kayan haɗi a dafa ya kai kamar minti 30 yana shan wuta, sai a sauke shi. Idan ya huce, sai a zuba zuma cokali 4, ana shan kofi 1 safe da yamma. To in Allah ya yarda wannan matsala na istimna'i za a zubar da ita gaba ɗaya. Wanda kuma ya zamo ya haifar masa da ƙanƙancewar gaba, ƙarancin sha'awa da infection, ana samun magani wato haɗi na toilet infection, ma'ana ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, ƙanƙancewar gaba da sauransu. Ana samun ɓawon kankana, garin hulba, kimba, tafarnuwa guda ɗaya, sai ruwa lita 3. Sai a zuba a cikin ruwan a dafa tsawon minti 30, ana sha kofi 1 safe ɗaya yamma. To insha Allahu in dai mutum ya wannan duk bayan wani awa, amma fa za a ci abinci domin yana ɗan saukar da abincin da yake ciki. To lallai insha Allahu duk wanda ya bi wannan hanya kuma ya wannan aiki, insha Allahu zai ba ma iyalan shi mamaki kuma zai ba ma kanshi mamaki. Kuma insha Allahu ba za mu amsa tambayar ɗaya ba, za mu yi wasu bayanan ma bayan wannan insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609 ko a kira a 08034312138.